Wanda take cike da abubuwa na ban mamaki da abubuwa wanda suke baki, abubuwa na ban mamaki wanda mun riga mun ji. Mulkin da Allah ya bashi na ban mamaki ne, al'amarin huda-huda na ban mamaki ne, ita wannan mata Bilkisu al'amarin na ban mamaki ne, ɗauko gado na ban mamaki ne, gida da aka yi na ƙarau ban mamaki ne. To anan kuma Allah sai faɗa mana kissar Annabi Salihu, bayan mun gama ta kuma za mu ci kissar Annabi Lutu alaihi salam. Dukkanin wannan labarurruka manufarsu shine tunatarwa da kuma yin izina da kuma bayanin tafarkin Allah ta'ala wajen halakar da waɗanda suke fito na fito da manzannin Allah. Duk wannan jan hankali ne ga mutanen Makka cewa a hirɗinku ku yi hattara, wannan abin da kuke da Rasulullahi ba za ku ci nasara ba, domin an yi da yawa a bayan ku ci nasara ba, an yi wani, an yi wani, an yi wani. To mai hankali sai ya ji. Shi ne Allah ya ce wala qad arsalna ila samud akhahum salih. Hakika mun aiko zuwa samudawa ɗan uwansu a nasaba shine Annabi Salihu. Nan wala qad nan akwai jawabin rantsuwa da aka shafe, ma'ana wallahi laqad arsalna, wallahi mun aiko ɗan uwansa Annabi Salihu zuwa samudawa, amma da ya zo me shi da su? Ani ibudullah, bautawa Allah. Wanda shine farkon da'awa da ake yi in za a kira mutum zuwa tafarkin tsira, ya kaɗaita Allah da ibada, ya bauta wa Allah shi kaɗai. Allah ce fa'iza hum fariqani yahtasimun, sai ga ƙungiyoyi ko jama'u guda biyu suna jayayya da juna. Me jama'u guda biyu? Jama'un da suka amsa wannan kira nasa su ne muminai, da jama'un kuma da suka musanta wannan kira nasa suka kafirce masa su ne kafirai. Ma'ana sai aka samu jama'u guda biyu, waɗannan suka yi imani, waɗannan ba su yi imani ba. To saboda haka ƙala Annabi Nuhu, Annabi Salihu ya faɗa ga mutanen sai ce ya qaumi, ya ku mutane na, lima tasta'jiluna bis sayyi'ati qabla al-hasana. Wai nan yi musu magana a bisa tausasawa, yace wai me yasa ne kuke neman gaggauto da mummunan abu a kanku kafin kyakkyawa? Yadda kuke neman a aiko muku da azaba, maimakon ku aiko ce Allah ya ba ku rahama. Wato kamar yadda suke cewa in dai wannan abin gaskiya ne, to abin da kake mana alƙawari na azaba ya zo, ya zo. Yaushe za a yi azaban ne? Yaushe za a yi azaban ne? Kuma wannan shine al'adar dukkanin wato kafirai, haka suke faɗa wa annabawansu, wanda shi ke nuna maka rashin hankali. Ai idan mutum mai hankali ne, to in ma gwadawa zai yi, sai ya gwada da mai abu mai rahama ko? To in kai annabin Allah ne, ai tai mana ruwa, muna samun kayan abinci mai kaza, ai tai mana kaza. Amma ka ce wani kai annabin Allah, a rubuto mana da sama, kisafa mina samai, ko kuma kamar da Qurayshawa suka faɗa wa manzon Allah, ko in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-samai aw itina bi azabin alim. In dai wannan abin da Muhammadu ya shi gaskiya ne, to Ubangiji, to kai mana ruwan duwar wasu ko ka zo mana da azaba. Sai Allah ya ce ai ba ku da hankali. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. To wannan shine to shi Annabi Salihu anan annabi ce da su, me yasa kuke irin wannan ne? Kuke gaggauto wa kanku mummunan abu, maimakon ku kirawo kanku rahama. Laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Kaga shi ya shirtar da su zuwa abin da yake shine daidai. Sai ce me yasa ne laula, ina ma dai tastaghfiruna Allah, kuna ta neman gafarar Ubangiji, kuna neman tuba ga Allah subhanahu wataala akan bauta masa wani lokaci, la'allakum turhamuna, me yiwa haka sai Allah ya ji kanku. Ku nemi jikan Allah mana. Wannan shine abin da ya kamata ku yi. Kaga wannan shi yi musu tambaya, yi musu bayani a bisa tausasawa.
Kuma haka ake son mai kira ga addinin Allah ya yi. Amma sai suka ce, qalu tayyarna bika. Suka ce, ya Salihu, mu kuma mun canfa ka. Wa bi man ma'aka, haka nan mun canfa waɗanda suka yi imani tare da kai. Ma'ana duk bala'in da yake samu ko saboda kai ne da waɗannan. Kuma a lokacin sun sami bala'o'i, musamman shine wato sun sami fari da ƙarancin abinci da ƙarancin, sai suka samu yunwa. To duk bala'in da ya zo sai ai babu wanda ya ja mana wannan bala'in sai Salihu da shi da waɗanda suka yi imani da shi. Kaji annabin Allah wanda zuwansa yake zama rahama, yanzu an bai an ce zuwansa ne zama azaba. To da suke wannan magana sai Annabi Salihu ce da su, qala, ce, ta'irukum inda Allah. A ai wannan abin da kuke canfawa, a camfin nan naku na bala'i kaza ya same ku, bala'i kaza ya same ku, ai inda Allah, ai wannan abu ne wanda yake zuwa daga wajen Allah. Kaga waɗannan in ka kula dukkanin abin annabawan Allah kai ka ce zamanin su ɗaya. Haka Annabi Musa ma ai haka suka faɗa musu ko? Qalu lana hadi wa in tusibhum sayyi'atun yatayyaru bi Musa wa man ma'a. In sun samu mummuna sai su canfa ce ai wannan bala'i saboda zuwan Musa ne. Haka suke cewa. Shine shi ta a cikin wata aya ke cewa atawasau bihi bal hum qaumun taghun. Kai ka ce kafiran farko kafin su tafi sai su na biyun su wasiya, su ma kafin a kashe su sai su na wani sasafiya. Shine atawasau bihi, wai wasiya suke wa juna ne ne? Allah ce bal a'a, ba haka ba ne ba, bal hum qaumun taghun. Ɗagawa ce ta haɗa su, taurin kai ne da fanɗarewa Allah da kangarewa Allah sai suke tarayya a ciki. Sai ya ga cewa kai ka ce ma kowanne in ya zo kama da an da injin mu ko? Allahu musta'an. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Qala ta'irukum inda Allah, ai camfin da kuke faɗa na abin da ya same ku aure daga wajen Allah yake. Bal amma ba haka nan ba, antum qaumun tuzlamuna, ku mutane ne wanda aka jarrabe ku da irin wannan waswasi na shedani, da irin wannan kirkire-kirkire, da kuma kautar da dukkanin al'amura ku ce wane ne, wane ne. Ku mutane ne wanda aka fitine ku. Allah ya ce wa kana fil Madinati tis'atu rahat. A nan cikin garin mutanen Annabi Salihu, shine garin Hijiru. A san sura, akwai suratul Hijiru ko? To al-Hijiru shine sunan garin mutanen Annabi Salihu. Yanzu Hijiru tana ina? Tana cikin wata ƙasa. Na Hijiru ko? Na san tsakanin Saudiya ne da Syria. Ban san tana cikin ina ba yanzu. To Allah ya ce wa kana fil Madinati, a cikin garin Hijiru, tis'atu rahat, akwai wasu mutane guda tara. Ma'ana akwai wasu kangararru, akwai wasu kangararru. Ka san haka, ko ka ce akwai wasu 'yan mafiya guda tara, ko ka ce akwai wasu kangararru guda tara, ko akwai wasu 'yan daba guda tara. Domin dai abin da Allah yake nuna mana, wato mutanen banza ne. Domin sai ka ce, suna Allah ya ce yufsiduna fil ardi. Dama su aikin su barna a gari, barna a doron ƙasa. Allah ya ce wala yuslihuna, ba sa yin gyara. Ma'ana wasu tara ne. Dama haka Allah yake, za ka samu dukkanin wani gari, za ka samu akwai wata shaidanun mutane. To akwai shaidanun mutane su tara wanda duk su aikin da suke kullawa a garin nan barna ce, cutar bayin Allah ne, ba sa yin gyara. Ma'ana kamar ana so a ce da kai tun kan ma aiko Annabi Salihu mutanen banza ne. To wasu na cewa wasu manyan mutanen gari ne, wasu na cewa a'a, wasu 'ya'yan manya ne, a bisa maganganun malaman tafsiri. To sai suka ce, qalu suka ce, qalu taqasamu billah. Sai suka ce mu yi haka ne ko?
Sai suka ce to za mu yi rantsuwa da Allah, za mu yi rantsuwa da Allah. Ma'ana su zo su haɗu su yi rantsuwa a tsakaninsu. Tunda da 'yan ta'adda ne ga baki ɗayansu. Abin da suke rantsuwa a kai suka sha su ya rantse da su, kowa ya rantse cewa za a yi wannan aikin. Kowa ya rantse zai yi. Ka san kowa ya rantse shine ma'ana za ka yi, wancan zai yi, wancan zai yi. Kuma in an yi ba za a tona wa juna asiri ba. Suka yi wannan yarjejeniyar tare da rantsuwa. Suka ce lanubayyitannahu wa ahlihi, lalle za mu je mu kashe shi da daddare, wa ahlihi, da shi da iyalinsa. Da daddare shine at-tabyit kenan, shine kisa da daddare. Ashe kaga ai har yanzu ma ta'addanci ya fi da daddare ko? Haka ne ko? Shi yasa manzon Allah ya koya mana daga cikin in za a kwanta bacci da daddare mutum ya kul huwallahu, ya falaki, nasi. Domin dare mafi yawan sharri da daddare ake kulla shi. Ka san ko tsafi ma ya fi ci da daddare. To lanubayyitannahu, za mu je mu kashe shi da daddare, wa ahlahu, da shi da iyalinsa. Ma'ana gaba ɗaya za su kashe, ba za su bar kowa ba. Abin da suka tsara kenan su wannan guda tara. Me yi musu? Haka ko? Sai ce summa lanaqulanna li waliyyi. Sannan idan mun kashe shi za mu faɗa ga waliyansa. Su waye waliyansa? ‘Yan uwansa masu bin jini. Za ce ma shahidina mahalika ahli. Ai mu ban ma halarci ma kashe wannan iyalinsa da aka yi ba. Wa inna la sadiquna, kuma mu wallahi masu gaskiya ne, ba mu san ma abin da ya faru ba. Ba ma je gurin ba ballantana. Me isa suka ce za su yi wannan rantsuwa? Saboda an san ‘yan ta'adda ne, an san aikinsu ne. Amma da ba dan haka ba, in sun je sun yi kisa, to yaushe ma za a neme su? To amma saboda sun san cewa dama aikinsu ne. Ana ganin an yi kisa, to da ai su wane ne. To in za mu yi rantsuwa, mu ce mu ba mu san ma abin da ya faru ba. Za su je su kashe Annabi Salihu. A nan, na farko sun ce za su je su yi da daddare. Me yasa ba za su yi da rana ba? Ɗaya kenan. Na biyu kusan ce idan suka kashe shi kuma za su ce ba su ma halarci wajen kashe shi ɗin ba. Wa suke tsoro? Suka ce li waliyyi, ya wato masu bin jininsa. Wannan abu zai baka wato wasu al'amura guda biyu. Abu na farko shine Allah subhanahu wata'ala idan zai aiko manzo, yana aiko ɗan dangi, ɗan jini, wanda daga cikin dangi, babban dangi, wanda idan aka taɓa shi, duk da dangi ba su imani ba, ba za su bari ba. Kaga shi da nan za su yi da daddare, kuma suka ce za su faɗa wa masu bin jininsa. Me yasa? Domin duk da shedantakarsu, dangin Annabi Salihu sai sun ɗauki fansa a wajensu. Sai sun ɗauki fansa. Ba haka da mutanen Annabi Shu'aibu ko? Qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa walau la rahatuka larajamnaka. Da ba dan mutanenka ba, da tuni mun kashe ka. Me ya hana su kashe shi? Mutanensa. Kuma haka ta faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ɗan dangi ne, Baƙuraishe, ɗan Banu Hashim. Banu Hashim, duk da akwai da ba su imani ba a cikinsu, amma in wani ya kashe shi, to su ma sai sun ɗauki fansa. Shi yasa galibi a Darun Nadwa suke wannan taron. Shi yasa malamai suke cewa ma kisar Annabi Salihu ta wannan cewa a je a kashe shi da daddare, babu inda ta zo a cikin Alkur'ani sai wannan sura. Duk inda Allah ya kawo tarihin Annabi Salihu, bai kawo wannan ƙadiyar ba sai a wannan sura. Malamai suke cewa la'alla wannan sura ai ta zo ne dab da makircin da mutanen Makka su ma suke shiryawa, yaya za a yi su raba annabi da duniya. To Allah sai ya faɗa suka cewa wannan ma fa an taɓa yi wa Annabi Salihu, amma ba a raba shi da duniya ba. Ma'ana shirinsa ga manzon Allah ba zai yiwu ba. Kuma su ma me isa suka ji tsoron taɓa shi? Suka ce in lokacin da suka da a yaƙin Nadwa, a Darun Nadwa, ai abin da suka ce, suka ce to mu kulle shi.
Mu sa shi a kurkuku, kulle shi da ba mai zuwa gurinsa. Suka ce mabiyansa ba za su yadda ba, Banu Hashim ba za su yadda ba. To mu kore shi ma, shi ya bar garin. In ma kun shi ya bar garin, zai yi ƙarfi a cikin garin ya zo ya yaƙe ku. A nan ma ya samu mutane, balantana in ya je wani guri. To me masala a kashe shi? Duk wanda ya kashe shi, duk wanda ya kashe shi, da shi da kabilarsa sun shiga uku a wajen Banu Hashim. Banu Hashim ba za su yadda ba, sai sun ɗauki fansa. Duk wanda ya kashe shi sai sun kashe shi. To ya za a yi da shi kenan? Ba biyu da za a yi kenan ko? Wannan shine kadangaren bakin tulu. Ko a baka ka bata, a kashe ka, a kashe tulu, kuma a baka ka bata ruwa. To shi ne sai suka kawo wannan shawarar wanda Abu Jahal ya kawo. Ya ce to mun dai gane mafita shine kashe shi, amma kashe akwai wahala. To mu dukkanin ƙabilun Larabawa kowa ya kawo mutum ɗaya saurayi maji ƙarfi. In suka haɗu suka yi gabaki ɗaya, Banu Hashim ba za su iya yaƙar dukkanin ƙabilun Larabawa ba. Saka ba za sai dai a ba su haƙuri kawai, a ba su diyya. Akwai Iblis ya yi shigar tsoho daga Najd ya shigo, wanda ya ce abin da wannan yaro ya faɗa shine tunani mai kyau. Suka haɗa kan cewa su ma su je su kashe annabi. Shi ma irin wannan suka je har gidansa da daddare. Kaga irin wannan kisa kenan. Suka je har gidansa da daddare. Allah kuma sanar da manzon Allah. Kuma suka kewaye gidan, kuma yana gidan. Kamar yadda su ma waɗannan suka je da daddaren suka kewaye gidan Annabi Salihu da iyalin suna gida. Amma ka san shi hanyoyin Allah suna da yawa. Su waɗannan, kamar yadda malamai suke faɗa cewa Allah ne ya turo wani, Allah ne ya halakar da su. Ma'ana mala'ika ne ya zo ya jefe su da dutse, duk suka mutu. Kawai sai aka zo aka same su dukkanin su matattu. Su ko waɗannan da suka zo, sai Allah ya ce shi kuma nasa ka fito din, suka ya fito din kuma suna zaune, kuma ya wuce ta gaban su. Kuma ya fita, kuma ya tafi Madina. Suka dawo suka ga cewa ya tafi, aka ga cewa ya tafi, aka ce a je gidan Abubakar. Ana zuwa aka ce ai shi ma baya da shi, ayya, suna nan su bi tare. Aka ce a je a kamo su. Aka sa raƙumi 100, aka bi su, kuma aka bi hanyar, aka bi sahunsu, har aka zo abin nan, a kogon Sauru. A bakin kogon wani ya duba wanda ya san kafa, ce wannan mai kafar jikan Ibrahim ne. Ya ce domin wannan kafar irin kafar da take Muƙamin Ibrahim ɗin nan, yadda shi a wanda kafar Muƙamin Ibrahim, wannan mai kafar jini mai wannan kafar ne. Kaga sawun waye? Kuma suna gurin. Amma kuma Allah bai ga dama ba. Kaga ni Allah izar da manzon, izar da annabinsa. To kaga shi ma irin wannan za ga cewa yana da kwatankwacin irin wannan. Kuma na shi Annabi sallallahu alaihi wasallama an sha yin ƙoƙarin ta'addanci akan a kashe shi. Bayan wannan ma na mutanen abin nan. Akwai, bari na ba da misali guda ɗaya daga cikin ta'addanci da aka yi. Yahudawa sun yi, wane ya yi, wane ya yi, duk Allah ya tsira da manzon Allah. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, Allah ya ba manzon Allah nasara. Akwai wani sadauki ana kiransa Khalid ibn Sufyan. Sadauki ne, yana zaune an ce a daidai garin Ta'ifa ne, tsakanin Makka da garin Ta'if, a wani ƙauye a nan yake. Duk Larabawa sun san shi. An ce mutum 100 sai ya watsa su. Shi yasa in yana tafiya, shi kaɗai yake tafiya ayari. Mutane in mayaka sun kai 100, aka ce Khalid bin Sufyan ne, guduwa suke yi. Domin bayan ƙarfi da Allah ya bashi, Allah ya bashi kwarjini. In ya kalli mutum sai ya razana. Allah ya bashi ƙarfi. Lokacin da aka annabi Allah ya bashi nasara akan mutanen Badar, sai ya fushi. Yake cewa tun da haka ne zai je ya gama da Muhammadu. Saboda haka sai ya aika duk ƙasashen Larabawa da yake an san shi. Ya ce yana neman duk wani, ina neman manya-manyan sadaukai wanda suka yi shura da ƙarfi, ina neman mutum 100, zai je gama da Madina.
Mutum 100 sadaukai irinsa, dukkanin ƙarfin Larabawa su zo su haɗu, zai je za su gama da Annabi, su gama da duk Madina, kowa ma ya huta. Khalid ibn Sufyan. So da Allah ya bashi wannan ƙarfi. Kuma sai fara shiri, aka yi dinga aikawa. Sai labarin zo manzon Allah. Manzon Allah sai kirawo wani sahabinsa, Abdullahi ibn Unais al-Juhani. Ce da shi, ina son ka je kashe min Khalid ibn Sufyan. Saboda me? Yace ina so ka, shi ba jari ba irinsa ba ne ba, amma manzon Allah ya gane wannan zai iya. Ina so a je a mun, saboda a lokacin ya fara tara sadaukai, kaga za a shigo Madina. Yace ina so ka je kashe min Khalid ibn Sufyan, ko ina so ka isar min da sharrin Khalid ibn Sufyan. Sai ya Rasulullah, zan yi. Sai ya ce, manzon Allah sai masa bayani, yana gari kaza, wuri kaza, wuri kaza, yi masa lissafin, yi masa misalin wajen. Ya ce, ya Rasulullah, to idan na je ya za na gane shi? Ya ce, kana ganinsa za ka ji tsiga jikinka ta tashi. Haka Allah ya yi. Ko ganinsa kai sai ka ji tsiga jikinka ta tashi. Ya ce, ai kana ganinsa za ka ji tsiga jikinka ta tashi. Saboda irin wannan kwarjini da Allah ya masa. Kaga amma wanda bai sa Abdullahi ibn Unais ya abin nan ba. Ya haɗa tafiyarsa ya tafi. Ya je har can garin ƙauyen. Yana zuwa sai same shi kuma akwai ga tarin mata haka. Yana yi musu kyauta haka. Yana yi musu kyauta saboda a lokacin yana yin shirin cewa zai haɗa sadaukai a je a gama da Madina. Ina ganin, ice Abdullahi bin Umar, ice ina ganin sa sai na ji gabaki ɗaya tsigar jikina ta tashi. Ice kamar da manzon Allah ya faɗa. Ice amma ina zuwa sai na je kusa da shi. Na ce kai, ice shi kai ne Khalid ibn Sufyan? Sai ce ƙwarai. Sai ce ai na ji shirin da kake yi. Sai ce ƙwarai. Ai shiri ma ya fara nisa. Zan ina na gama ina aika, yanzu nan ma wasu zan aika, duk za a je a nemo su da kai. Sai ce to. Ji ya juya, shi kuma dama akwai makaminsa. Sai ya ɗora masa makaminsa. Ya kuma ɗora masa, nan da nan ya kashe shi. Allah ba shi. Ya yanke kansa, fito da shi Madina. Yana zuwa kawai sai ya ajiye kansa gaban manzon Allah. Manzon Allah yana gani, manzon Allah ya farin ciki. Shine manzon Allah ya ɗauko sandar sai ya bashi. Yace da ita zan shaida ka ranar alkiyama. Shine lokacin da ya mutu, Abdullahi ibn Unais al-Juhani, da wannan sanda aka binne shi. Ana sa shi a kabari, aka sa sandarsa. Wannan ɗaya daga cikin kenan waɗanda suka, to Allah nan Allah ya isa wa manzon Allah sharrin Khalid ibn Sufyan. A ƙaro wani bayani? Ai lokaci ya wata nan ma ɗauko bayanin wannan. Wannan da a san tarihin Abdullahi ibn Unais al-Juhani. In ka ji an ce akwai sabon manzon Allah, da sandar da manzon Allah ba shi aka binne shi. Aka binne shi da sandar da manzon Allah ya ba shi. Ranar alkiyama da zai tashi. Abdullahi ibn Unais al-Juhani. To saboda ina muka tsaya ne? To wannan abin da ya kawo wannan munasaba shine ma'ana ƙoƙarin da 'yan ta'adda suke koyaushe akan su ga sun gama